Maganin gargajiya wata hanya ce ta magani da ta samo asali daga al'adu da ilimin da aka tara tsawon shekaru aru-aru a cikin wata al'umma. Yana amfani da abubuwa daban-daban na halitta kamar ganye, tsirrai, dabbobi da ma'adanai don warkar da cututtuka da inganta lafiya. Abubuwan da suka shafi maganin gargajiya. Tushen al'ada. Maganin gargajiya yana da zurfin tushe a cikin al'adun mutane, kuma sau da yawa yana da alaƙa da imani, ɗabi'u da al'adunsu. Ilimin kakanni. Yawancin lokacin ilimin maganin gargajiya yana wucewa ne daga tsara zuwa tsara ta hanyar maganganun baka, koyarwa da kuma al'adu. Hanyoyi daban-daban. Maganin gargajiya ya ƙunshi hanyoyi daban-daban na magani kamar amfani da ganye, tausa, acupuncture da sauransu. Mayar da hankali kan gaba ɗaya. Maganin gargajiya da yawa yana mai da hankali kan warkar da mutum gaba ɗaya maimakon kawai magance alamun cutar. Haɗuwa da magungunan zamani. A wasu lokuta ana iya haɗa maganin gargajiya da magungunan zamani don samar da ingantacciyar hanyar kula da lafiya. Wasu misalan maganin gargajiya sun haɗa da: Maganin Hausa yana amfani da ganye da tsirrai daban-daban don magance cututtuka kamar malaria, hawan jini da ciwon suga. Maganin Indiya Ayurveda wata tsohuwar hanyar magani ce da ta samo asali daga Indiya, wadda ke mai da hankali kan daidaita abubuwa uku na jiki: Vata, Pitta da Kapha. Maganin ƙasar Sin ya ƙunshi hanyoyi daban-daban kamar acupuncture, moxibustion da amfani da ganye. Yana da muhimmanci a lura cewa ba dukkan magungunan gargajiya ba ne aka tabbatar da ingancinsu ta hanyar kimiyya. Wasu magungunan gargajiya na iya zama da illa idan ba a yi amfani da su da kyau ba. Yana da muhimmanci a nemi shawara daga ƙwararren mai ba da maganin gargajiya kafin amfani da kowane irin magani. Asalin maganin gargajiya. Maganin gargajiya ya samo asali ne tun daga farkon lokacin da mutane suka fara gane cewa wasu tsirrai da abubuwa na halitta suna da ikon warkar da cututtuka. Wannan ya faru ne tun kafin a sami ilimin kimiyya na zamani. A tsawon lokaci, mutane sun tattara ilimi game da waɗannan tsirrai da abubuwa kuma sun wuce shi daga tsara zuwa tsara ta hanyar al'adu da maganganun baka. Misali, a ƙasar Sin, an yi amfani da maganin gargajiya na tsawon dubban shekaru kuma an rubuta shi a cikin littattafai kamar The Yellow Emperor's Classic of Internal Medicine. A Indiya kuma, Ayurveda wani tsarin maganin gargajiya ne wanda ya samo asali tun shekaru 2000 da suka gabata. Maganin gargajiya a al'adu daban-daban. Kowane al'ada tana da nata tsarin maganin gargajiya wanda ya samo asali daga yanayin ƙasar da kuma al'adun mutanen wurin. Misali, a Afirka, ana amfani da tsirrai da abubuwa na halitta sosai a maganin gargajiya. A ƙasashen Larabawa ana amfani da turare da man shafawa sosai. A Amurka ta Tsakiya da ta Kudu ana amfani da tsirrai da dabbobin daji. Ilimin tsirrai. Ilimin tsirrai shi ne reshe na maganin gargajiya Wanda ya mayar da hankali kan amfani da tsirrai wajen warkarwa. Masana ilimin tsirrai suna da zurfin ilimi game da tsirrai daban-daban da kuma tasirinsu ga jikin ɗan adam. Suna amfani da tsirrai don magance cututtuka daban-daban kamar ciwon kai, mura da ciwon suga. Manyan masana maganin gargajiya a tarihi. Akwai manyan masana maganin gargajiya da yawa a tarihi waɗanda suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban wannan fanni. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Hippocrates, likitan Girka wanda ake ɗauka a matsayin uban magani. Hippocrates, likitan Girka wanda ake ɗauka a matsayin uban magani. Ibn Sina, masanin kimiyya da falsafa na Larabawa wanda ya rubuta littafin The Canon of Medicine. Zhang Zhongjing, likitan ƙasar Sin wanda ya rubuta littafin Shen Lung. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin misalan tarihin maganin gargajiya.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.